Farko maganar air condition. Air condition, aka ce wasu air condition ba sa aiki, ba du ba ne. Amma in fact guda ɗaya ce ma, ɗaya ko biyu, kuma gurin inda patient suke zama ne, amma other air condition suna aiki. Sai muka je muka gani. A, ya aka yi haka? Suka ce ai air condition ba ta aiki. Sai muka ce a je a duba. Da aka yi sai aka tarar an yanke waya ɗin daga waje ko ba waya. An sace. So all round Aminu Kano fama da muke. To wannan ma abin da ya faru kenan, amma an gyara. So mai yiwuwa ka ɗan ji labarin kwana biyu ne, ɗaya kenan. Na biyu, delay na dialysis. Ba du ba ne. Machines kala huɗu ne da muke da su. Ɗaya sai ya samu matsala bacin an yi wani calibration. Sai aka sa masa abin da ake so ya yi sai ya ƙi. Sai ake amfani da ɗayan. Just 4 days. To wanda suke da B gaskiya suna ɗan dama. To wannan 4 days ɗin is a very serious abin nan delay. Shi ne muka je aka samu aka nemo wani mashin ɗin, aka canza calibration ɗin, aka gyara shi. So shi ma yanzu yana aiki. Da farko maganar air condition. Air condition, aka ce wasu air condition ba sa aiki, ba du ba ne. Amma in fact guda ɗaya ce ma, ɗaya ko biyu, kuma gurin inda patient suke zama ne, amma other air condition suna aiki. Sai muka je muka gani. A, ya aka yi haka? Suka ce ai air condition ba ta aiki. Sai muka ce a je a duba. Da aka yi sai aka tarar an yanke waya ɗin daga waje ko ba waya. An sace. So all round Aminu Kano fama da muke. Mun ce wa mutane ka ga ka sa air condition ɗinka ba ta yi ba, to ka zaga ka duba. Ka gani me yake faruwa. Saboda an sace mana wannan, an zo an yanke wannan waya ɗin. Ina jin an yi AC guda 30 a asibiti. They just go round su yanke. To wannan ma abin da ya faru kenan, amma an gyara. So mai yiwuwa ka ɗan ji labarin kwana biyu ne, ɗaya kenan. Na biyu, delay na dialysis. Ba du ba ne. Machines kala huɗu ne da muke da su. Akwai normal machines. Ka gane ko? Normal machines ne wanda yau da gobe kowa za a yi mishi. Akwai machine wanda yake na HIV ne. Kawai wanda suke HIV su ake sa a wannan machine. Saboda in aka sa normal person kaga sai ya ɗibi HIV. Sai kuma muna da hepatitis B, shi ma machine ɗin. Shi ma sai an duba jinin ka, in ka hepatitis B za a sa ka a nan wajen. Ka gane? Sai hepatitis C kuma. Ka gane? Wannan hepatitis B ɗin nan duk northern Najeriya ba shi. Guda biyu muke da su. Guda biyu muke da su. Ɗaya sai ya samu matsala bacin an yi wani calibration. Sai aka sa masa abin da ake so ya yi sai ya ƙi. Sai ake amfani da ɗayan. Just 4 days. To wanda suke da B gaskiya suna ɗan dama. To wannan 4 days ɗin is a very serious abin nan delay. Shi ne muka je aka samu aka nemo wani mashin ɗin, aka canza calibration ɗin, aka gyara shi. So shi ma yanzu yana aiki. Eh, to amma ka san irin wannan ciwon, ciwo ne mai matsala wallahi. 24 hours, 3 days in baka yi ba shi kenan. Once wayannan abubuwan suka tashi a cikin jinin mutum, in ba a wanke ba ya shiga matsala. To kuma sai aka samu sun yi failing. Amma shauran dialysis da ake ana yi ba wani abu ana yi. So in ka zo da irin wannan ne za a ce maka ka yi haƙuri, amma shaura suna yi. Na biyu kenan. Na uku kuma ba ta magana cewa ba mu yarda da abin nan ba. Da na zo da document ɗin ma da na nuna maka, kai barista, ka ji ko? Eh, da mun zo da shi ma da nuna maka. Akwai kayan da ba a gama kawowa ba. Kuma ba a haɗa wuta a wajen ba har yanzu. Ka gane? To sai amma an jawo wuta an haɗa domin a yi testing ɗin machines.
Sai aka kira patient, suka shiga suka guri, sabon guri a dole ya fi tsohon guri kyau. Ka gane? Suka shiga suka ji daɗi suka fito. Ana yi aka ga machine suna aiki, za a biya contractor kuɗin shi. Shi kenan aka rufe. To har yanzu wuta ce muke jira ta kawo. Insha Allah anytime aka haɗa wuta za a buɗe wajen a soma aiki.
Babu wani saɓani tsakaninku da shi?
Na ɗaya kenan. A ba saɓani gaskiya. Ba ni saɓani. Mutumin da muka je muka ce ya taimaka mana, zuwa muka ce ya taimaka mana saboda patient a nan gurin sun yi yawa. Kuma sannan kuɗin maintenance yana da yawa saboda subsidy muke bayarwa a nan ɗin. A halin yanzu federal government ta kawo consumables free. Kana ji na? Free. So yanzu wayanda suke zuwa 12,000 suke zuwa. Free suka ce a yi da su. Suka kawo kaza da kaza da kaza ake musu. Bayan da aka je ka samu a hannun a ba irin nan ba. Eh, so muna jira in aka haɗa wuta insha Allahu za a buɗe wajen a shiga. Eh, kuma most likely ba mu za mu yi managing ɗin wajen ba. Eh, abin da muke so shine a provide ɗin service ɗin. Kuma tun farko haka muka rubuta a taimaka a yi mana ginin nan. Ya ce kuma zai yi. Kuma within short period of time ya gama, aka zubo kaya, ba ma ce ya zuba kaya ba. Sincerely speaking, shi ya zubo komai ya zuba a wajen. In ka shiga za ka ɗauka ma cewa ba a ma Najeriya kake ba. To duk patient ɗin da suke ganin wajen so suke kullum sai an buɗe sun shiga. Sai suka ce sun fi jin daɗi ma a wajen. To amma the same thing ne da ake musu a can, a nan ɗin ma haka ne.
Menene expectation misali idan an buɗe? Me mutane za su tsammata? Za a sami sauƙi ƙasa da abin da ake a yanzu ko kuma a'a zai tafi a yadda ake tafiya a yanzu?
Okay. So shi abin da ya ce mana yana so a yi subsidizing. A yi subsidizing ɗin. Kuma muka ce mun yarda a yi subsidizing. To in ya ga dama ma ya ce a yi free, sai a yi free. Tunda zai supply ɗin duk wannan abubuwan, komai zai sa, shi kenan. Mu kuma ma'aikata namu ne, ma'aikata kuma federal government ke biyan su. To gaskiya ba mu da haufi. Ba mu da wani haufi. To madalla.